Leda. Taka leda.
Kara gwaninka.
Ok, cewa masu kallo, a barkan mu ku cikin wani sabon shirin namu kenan na Taka Leda. A Taka Leda dai kuna ganin dai shirye-shirye akan harkar ƙwallon kafa ta duniya da ake kawo muku da kuma gida ga baki ɗaya. To yau dai muna cikin abin da ake cewa farasoka, kuma ita farasoka dai ƙwallo ce a wacce ake yin ta irin na mutanen da suke da ko kuma ce nakasassu, wanda suke kuma tasu irin ƙwallon kafa wanda za ku gani, kuma na san za ku kalla kuma abin zai ba ku mamaki dan abu ne da yake da sha'awa, kuma kuna ganin cewa kamar ba za su iya wani abu ko kuma mutum ba zai iya wani abu dan shi ne ƙasashe ne. To a nan kuma an samu su waɗansu hanyoyi da suka fara, dan a tarihin ta ma na san a Kano aka fara yin wannan, da kuma wani a nakasashe guda ɗaya wanda shi ya fara wannan ƙwallon. To gashi kuma ta kai ko ina da ko ina a Najeriya ana yin ta, har an kawo ga lokacin da an zo ana wani competition na ƙasa gabaki ɗaya. To yanzu dai muna cikin wannan filin na fara soka, inda yau shine a cikin shirin za ku kalla na Taka Leda. Kada ya kuma tare suna Amina Abba Umar aka Noms ce.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Ok, ta yanzu dai muna tare da ku dai a cikin wannan shirin na Taka Leda, kuma yau mun shigo cikin wani abu na daban da mutane ba shi suka saba kallo ba.
Eh, lallai kam.
Tunda mun zo nan kuma wajen a competition da ake na fara soka ko watan ƙwallon guragu kenan ko.
Na'am. Guragu. Eh.
So to yanzu zan so a kaɗan mana jawabi shi ita kanta wannan ƙwallon ma ya aka fara ta, ina aka fara ta?
Eh, ƙwallon fara soka mun fara shi ne a Lagos.
Ok, a Lagos? To kuma na ji waɗansu suna cewa a Kano ma aka fara ta.
Eh. Eh, gaskiya ita fara soka a Kano mun fara yin ta da Boris.
Eh. Eh. Ok, da Boris kuka fara a Kano.
Eh, a Kano.
Eh.
To lokacin da muka yi moving ko kuma muka tashi daga Kano muka koma Lagos, sai kasance kuma mun yi dabaran cewa ɗaya daga cikinmu ya yi tafiya ya kama na roller skate.
Eh. Eh.
Sai muka cewa ai a roller skate wasan zai fi daɗi, zai fi kyau, kuma zai fi moving.
Gaskiya ne.
To daga nan ne sai muka ce to ba mu canja mu koma roller skate.
Eh.
Sai ne muke amfani da roller skate mu cire sai mu sa board namu wanda zai daidai da kowa. Kowa yana yin nashi ne zai daidai da shi.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma mun fara wannan, mun yi wannan wasa ne, mun fara shi ne a Lagos a wani guri ana kiran shi Park 4, filin parking na huɗu, Marina Lagos.
Ok, fa. Eh. Ok, a Marina Lagos kuka fara yin wannan abun, eh.
Eh, a wannan filin parking a nan aka fara yin wannan fara soka a Najeriya.
Eh. To sakatare, kuma kai lokacin ya aka kuka gano su?
To wasan farasoka ta zo a lokacin da aka kirkiro ta, akwai Alhaji Misbahu Lawal Didi, haifaffen ɗan jihar Kano ne, wanda yake shi ya zamanto shine president na farasoka na farko.
Eh. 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 Ok. Eh, eh.
A sai aka nema, that was a 1988, sai gwamnati ta amshe ta a hannunsu, dama suna NGOs ne, sai gwamnati ta anshe ta, ta zama wasa and association a lokacin.
Eh. Gaskiya ne. Ok.
Da baya sai ta zama federation, ta zama cikin wasanni da ita gwamnatin tarayya ta ɗauka nauyinta na gudanar da ita.
Gaskiya ne. Eh, ta ɗauki nauyi. Eh, kuma dama shi wannan da tunda ana ganin cewa a nakashashe kamar shi ba zai iya wani abu ba. To kuma sai gashi an zo an gano wata hanya kuma da zai zo shi ma na nishaɗantarwa, kuma ƙwallo ce kuma shi ma tashi. Eh, kaga kuma a nan kuma za su iya samun aiki, za su iya ci da kansu, za su iya waɗansu abubuwa na kansu har ma su taimaka wa ƴan uwansu.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake a gaskiya, kamar yadda muke muga ci gaban abun, inda a ce mun samu cikakken goyon baya, to aƙalla za a samu irinmu mutum sama da 1,000 wanda za su samu aikin yi a wannan ƙasar Najeriya.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Wanda ba za ka ga kamar irina yanzu ina jin kunya in fita titi in ce a bani, dan na san ina da aikin da zan iya yi kuma zai zama min wani abu a rayuwa
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Kuma kaga wannan wani abu ne da mutane za su koya.
wanda za su koya a wurina.
Eh, gaskiya.
Wannan to wannan shine gaskiyar al'amari.
Eh, to yanzu kamar yanzu wannan competition da aka zo ana yi a garuruwa nawa ne, state nawa ne a nan?
Yauwa.
Lallai muna da jihohi 24 waɗanda 24 a wannan ƙasa ɗin.
Ok, jihohi 24. Eh, to amma na ga to a Najeriya mun kai wajen state a irin da yawa, dan mun kai wajen 30 nawa ne ma zuwa wajen 40.
Zuwa 36.
Eh, to amma kuma na zo na kuma cewa 23 ne suka zo nan.
Eh, to da yake muna da jihohi 24 waɗanda suka affiliating ga wanga a wasan na farasoka na ƙasa baki ɗaya.
Eh, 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 na fara soka irin su wanne state ne suka zo?
To irin su akwai jihohi irin su Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, Osun, Ondo, daga arewacin ƙasa har da ma kudancin ƙasar
Lagos,
Eh, har da kudancin
ma gaba ɗaya.
Lagos,
duka sun zo.
Eh, da Lagos,
Anambra, Rivers,
Eh.
Rivers, har da Akwa
Cross Rivers, duka
Eh.
Ibom yanzu a wannan wasa ɗin ma.
Akwa Ibom,
Amma an taɓa yin competition ɗin koko wannan shine karo na farko da aka gasar?
Duka suna da team.
Duk shekara akwai competition da muke kala kala, amma wannan shine farkon link da aka fara a Kano.
Ɗin da aka fara buga. Ok, a Kano kamar kwana nawa za a ɗauka kuna irin wannan wasannin?
Eh, za mu ɗauki kwana 12.
Ok, kwana 12. Wancan state ɗin su haɗa su buga da wannan su buga da to yanzu an yi wajen nawa yanzu?
Eh, su haɗu da wannan, yawwa. Yanzu an yi wasanni guda 10 a yau.
Yanzu mun yi wasanni 10.
Ok, yanzu har wasanni guda 10.
Eh, daga jiya, shekaran jiya, yau an yi wasa.
Eh, Ok, na 10 kenan an yi tun safe kenan ake yi ko?
Wannan wasa na 10 ake yi yanzun nan. Eh, na 10 ake. Eh, an yi safe guda biyu, aka tashi aka yi da rana ɗaya, sannan yanzu an yi biyu.
Eh, eh, eh. Ok.
An yi na biyu da yamma, ga na biyu ana yi na ƙarshe.
Eh, gaskiya ne.
Wanda yake muna da wasanni kusan guda 45 wanda za a yi kafin a ƙare wannan wasan.
Eh, to yanzu kaman kai a kana wakiltar gwamnati ne?
Eh to, ni wakili ne na gwamnatin tarayya, ni ne sakatare na ƙasa na kula da wasan guragu na ƙasa.
Ok. Eh, gaba gaskiya ne.
Wanda yake ita gwamnati ta haɗa ni da su waɗannan federation ɗin domin in gudanar da musu administration na wannan ƙungiya ɗin, na wannan federation ɗin.
Eh, gaskiya ne. Na gane.
Wanda yake kowane federation a ƙasar nan suna da sakatare, wanda yake ni wakili ne na gwamnati, wanda yake zan dubi sha'anin wannan wasa ɗin da yadda ake shirya shi da wasu abubuwa wanda ya kamata.
Gaskiya ne. Eh, za ka duba da waɗansu abubuwa. To akwai waɗansu akwai irin kamar albashi da gwamnati ta ware wa duk su waɗannan wanda suke buga wannan wasa?
To, a babu takamaiman albashi wanda, amma na sani wasu jihohi 'yan wasan nan gwamnati na biyan su.
Eh.
Eh, wani state
Ok, duka ko?
Eh.
ɗin da suke kaman biya, wannan state da muke ciki, Kano State, suna ƙoƙari wajen biyan 'yan wasan su albashi.
Ok.
Sannan kuma a wannan shekarar da muke ciki an ƙara samun ci gaba, mun samu jihar Yobe, ita ma ta ɗebi 'yan wasa tana biyan su albashi.
Eh. Eh. Su ma duk tana biyan su.
Eh, tana biyan su albashi.
Eh.
To wannan dai state guda biyu su ne muka samu haɗin kan suke ba wa waɗannan 'yan wasa albashi.
Gaskiya ne.
Amma kuma akwai wani state ɗin wanda su kuma suna biyan allowance. Ba su kai ga albashi ba, sukan biyan allowance.
Gaskiya ne. Eh. Eh, gaskiya ne. To, a masu kallo, muna tare da ku dai cikin wannan shirin namu kenan na Taka Leda, kuma inda za mu ɗan tafi ɗan hutun daga rabin lokaci, in kuma mun je in mun dawo kuma sannan sai mu ɗora, ko ba haka ba ne sakatare?
Eh.
To ku zo na gaban talabijin a cikin wannan shirin namu na Taka Leda.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
Ina.
Let's go! Alright, Aminu!
Kara gwaninka.
Ok, to barkan mu dawowa daga cikin wannan shirin namu na Taka Leda. Zan so ko kuma in ce a zan so ka dan gabatar min da kanka, sunanka, wane ne kai?
Ni sunana Idris Yusuf Baba, wanda kuma asali na haifafan Kano ne, an haife ni a Kano, wanda kuma na je Lagos da ni aka fara wannan wasa, kuma wanda ina daga cikin wanda suka kai wasannin wasu state daban-daban, har da Kano a ciki, har da kuma irin kamar su Rivers, Port Harcourt, Abia State, ni ne wanda na je na wakilci wannan ƙungiya.
To amma ka san wani abu guda ɗaya da zan ce shine guda ɗaya ba. Ka ce fa da Borus aka fara aka yi. To kaga Kano ne aka fara, ba fa Lagos ba. Saboda an fara ne da Borus a nan, kaga ana sannan sai kuka tafi can sai kuka Rola.
Eh, lalle mun fara ta a nan Kano, eh. Sai muka zo Garola, sai muka canza.
Eh, to kaga ai haka kenan a nan kenan. Amma kana ce haka kama a Lagos kenan aka fara kenan.
Eh, lalle. Eh, ai da muka je Lagos sai muka yi modernizing din abun.
Eh. Yawwa, to ka gani,
Da muka yi modernizing din abun kuma sai kasance gwamnatin jihar Lagos ta ba mu goyon baya, sai kasance mun ga cewa ya kamata mu kyautata abin yadda zai gamsar da mutane.
Eh, okay. Gaskiya ne.
Wanda kuma wannan guri lokaci kamar irin ita hukumar wasanni ta ƙasa a ganin ne ta fara ba mu dama cewa mu je mu yi tsare-tsaren da za ta samu a matsayin kowane federation na wannan na wasa na Najeriya.
Eh, gaskiya ne. Eh, eh. Eh, gaskiya ne.
To a wannan guri ne muka je aka rubuta abubuwan da ya kamata a rubuta har aka zama da mu a wajen.
Eh, na wasa.
Shi sa muke cewa an ƙirƙiro ta a Lagos Park 4, filin parking na huɗu.
Eh, gaskiya ne.
To a nan ne aka yi komai da duk wani tsari da aka yi fara soka da canje-canje. Hatta sunan a wurin ne aka bata.
Gaskiya ne. To yanzu a sakatare, zan so gabatar da kanka sosai domin irin a san sunanka da kuma matsayinka a cikin.
Yawa.
A sunana Ahmed Abdullahi Libata, ni ɗan haifaffen ɗan jihar Kebbi ne.
Eh, eh. Ok, kai ɗan Kebbi ne?
Eh, ni ɗan jihar Kebbi ne.
Gaskiya ne.
Na shigo a wannan federation ɗin a 2013, wanda yake na gaji wasu kafin na akwai wasu Alhaji Abdullahi wanda dama shine sakatare, sannan akwai a Patrick Abobi, sannan akwai a Kabiru Saulawa, sannan akwai Umar Lambu wanda yake shi ma haifaffen ɗan jihar Kano ne.
Gaskiya ne. Eh, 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 duka. Gaskiya ne, gaskiya.
Bayan ya sauka aka zo aka ɗauke ni, da yake aikin gwamnati ko ina ana iya kai ka, ni kuma aka ɗauko ni daga wani wuri aka dawo da ni aka bani wannan farasoka.
Gaskiya.
To alal hakika farasoka, duk wanda aka kai a farasoka a wannan lokacin gaskiya zai ga kamar cewa shi an kai shi inda ba wasan da abin da an ɗauki shi wanda yake gurgu a kowane lokaci an ɗauke shi kamar shi mahaɗaci ne.
Gaskiya ne.
To sai yanzu kowa yanzu nan ma yana bukatan domin ya dawo a wannan ƙungiya don wasa ce wanda yake duk ba in ka ga ita ma yanzu inda mutane za su gane sun fi son su kalli wasan ƙwallon guragu da ma a kalli wasan ƙwallon ƙafa saboda tana da armashi, abu ne wanda yake ba zai
Eh, eh. Gaskiya ne. Saboda wannan akwai nishaɗantarwa. Eh, wani abu ne da kake ganin cewa mutumin da kake ganin kaman ba zai iya komai ba.
Ba zai iya yin
iya ba
To sai kuma sai ya zo maka da wani abu da zaka samu nishaɗi
komai ba. Eh,
wanda yake za ka yi nishaɗi.
ka ji daɗi. Eh, haka da sauransu.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Kaga wannan ai wani
Eh, ba zan taɓa mantawa ba, a mun tarar in 1996 mun je Imo State.
eh.
Akwai gwamna da makarabansa sun zo. Wallahi an kasa riƙe gwamna. Tsalle yake sama, aka kasa riƙe gwamna. Ah, wannan wani irin wasa ne, yana ta murna.
Allah, eh, gaskiya ne.
Wallahi abin ya burge shi sosai kuma ya ɗauke mu hannu biyu.
Eh.
Wallahi mun yi mamakin yadda aka cika aka yi mana dai abin nan sosai.
Eh, to ai baka sani ba, ni kaina nan ko na zo nan ga cameraman nan ga waye, amma ka san Allah na manta.
Eh.
Kawai sai na tafi na ga wani dan ƙwallo yana can, mai sunan shi ne Ortega ne ko wanne, eh, da na ga yana wani yanka yana wani, sai na ce kai, wannan gayan fa ya iya fa, ko baka gane ba.
Eh, abin ya yi gaskiya.
Kuma sai na ce ganin to waɗannan kamar a gaban makinan za a iya fita har ƙasashen Turai a jiya wannan wasan
Eh.
A za a
na kenan.
Eh, lallai abin da bai sa an fita ƙasashen Turai ba shine wasan mun ƙirƙiro shi a Najeriya.
Eh.
Wasan ɗan Najeriya ne.
Ok, kaga wannan turawa ba su san shi ba.
Yauwa, yanzu abin da muka yi ƙoƙari za mu koya musu.
Saboda haka nan gaba ma in sun zo za mu za mu eh, za mu koya musu cewa wannan namu ne.
Yauwa, a yanzu haka aikin da muka fara yi shine mun fara koya wasu ƙasashe a Afirka kamar Niger, Ghana, Togo da kuma irin su
Eh. Eh, okay. Eh, an fara koya musu, eh. Eh.
Benin nan
Benin da Kamaru.
Gaskiya ne.
To duk yanzu mun kai wasan suna yi yanzu.
Eh. Gaskiya ne. Kaga wannan ai ci gaba ne.
Duk suna yi sosai ma kuwa.
Kuma kaga wannan abu wani abu ne da nake tunanin cewa zai taimaka wa su guragun da duk inda suke a faɗin duniya
duniya.
Ƙwarai,
su tabbatar da cewa fa ba wai ba su da ƙarfi ba, kuma ba wai dan suna ganin kansu nakasassu ba, to suna da wani abu da za su iya yi wa al'umma su ji daɗi da su, kuma su ma kansu su taimakawa kansu da shi.
ƙwarai da gaske. Aumas, wannan haka yake. Wannan haka yake, wannan haka yake.
Ka gane ko? To yanzu kamar shi yanzu wannan, ya kuke ɗaukan mutane irin players, kuna zuwa gidaje ne ko irin mutane kuke gayyato su zo a koya musu buga?
Akwai, eh, a lokacin baya muna kiran mutane mu koya musu.
Mm. Eh.
To amma yanzu gwamnati ta karɓi abin sai kasance gwamnati tana sa wakilanta kamar kowane state yana da wakilan da suke zuwa su nemo musu players su biya su ko salary ko allowance.
Mm. Eh. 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 Eh, a biya su.
To akwai abin da yake faruwa kenan yanzu.
Eh.
A yanzu nan da yake
Gaskiya ne.
Eh,
kowane jiha akwai yadda ita federation take, tana da president, tana da sakatarori, suna da board members.
Eh. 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 Eh, gaskiya ne.
Haka kowane jihohi ma Suna da ciyamomi na waɗannan kwai, kamar nan a jihar Kano akwai chairman, akwai sakatare, akwai board members ɗinsu. Haka Katsina haka yake.
Gaskiya ne.
To su
A kowane state ma.
To yanzu kamar kana ganin kamar kowane state suna da kamar players nawa da suka ɗauke su daga cikin irin wannan, kaga irin zama haka kuma suka samu musu wannan abun?
kansu har da coach ɗinsu.
Eh, a kowane state akwai akalla mutum 25 zuwa 30. Wani gwamnati tana wasu state ɗin suna kula da su. Da only thing abin da muke roƙon gwamnati, wasu gwamnatocin na wasu state ɗin su ƙara ɗiban wasu 'yan wasan domin zai rage mana mabarata akan titi.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Domin in dai suka yi haka ba za a dama mu ana cewa mu 'yan arewa mu ne mabarata.
Eh. Eh.
Kuma wasan sai ya fi ƙarfi a arewa.
Gaskiya ne.
Ya kasance duk majority 99% ko kuma 90% 'yan arewa suke wannan wasan.
Gaskiya ne. Eh.
To abin da muke roƙon gwamnati musamman ta arewa ta ba da gudunmawanta na ɗaukan 'yan wasa aƙalla 25 ɗin nan ko 30 don ya kasance mun samu ragowar barace-barace kan hanya.
Gaskiya ne. Eh, ta ba da gudunmawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin wannan hanya ne kawai yanzu a cikin mu da yawa 'yan farasoka abun kunya ne mu tafi titi.
Eh.
In ka ga mutum da irin tayata a titi ba dan farasoka ba ne ba.
Gaskiya ne. Eh.
Ba ma ita gwamnati kaɗai ba, muna ita ma kamfuna na waɗanda ke a arewa ya kamata da waɗanda masu hali ya kamata su shigo ciki su taimaka ma wanga wasa ɗin.
Eh. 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 Gaskiya ne.
Saboda me? Domin wasunsu suna da hali waɗanda yake waɗannan maimakon a gansu a titi ana ba su taro sisi, to in aka sa su, aka kirkiro su, aka tsamo su, aka nuna musu wannan wasan, aka taimaka musu, zai rage musu wata damuwa na ganin cewa su ba nakasassu ba ne.
Eh, eh. Eh. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Suna da ma taimakon da za su yi, za su shigo kamar yadda ake duban 'yan ƙwallon kafa su ma a ɗauki a dube su, a dube su ya zamanto cewa lallai sun zama suna da muhimmanci mutum ya
Eh. Eh, su ma a duba su, gaskiya ne. Eh. Tunda kaga wannan abun fa, to kaga yanzu kamar wannan abun da aka fara ko, ina gaya maka nan gaba zai mamaye duniya ne. Duk abin da aka zo aka fara shi ana yin shi na wasa haka na intanet na irin nishaɗantarwa.
eh, ƙwarai,
Kana ganin shi kaɗan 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 fa kawai za ka gan shi duk ya gama zagaye duniya.
Kuma babban abin da muke roƙo ga gwamnatin tarayya,
ƙwarai.
Eh.
wannan wasa hakika rashin zuwa mu festival sau biyu na ƙasa, festival da ake na ƙasa ya ƙara mai da mu baya.
Eh. Eh. Eh, na ƙasa. Ok, to amma kaga yanzu wannan shekarar eh.
Amma muna kira ga gwamnatin tarayya da duk wanda yake da hannu a ciki da ya taimaka a samu a cikin festival.
Eh. Gaskiya ne.
Domin samu a festival shi yake ƙara wa wasan daɗi da kuma rage barace-barace a kan hanya.
Gaskiya ne. To, a masu kallo muna tare da ku dai cikin wannan shirin namu na Taka Leda, kun gani da muke tattaunawa a game da wannan a ƙwallon na guragu da ake yin shi a garin a jihar Kano, inda kuma ya tara irin jiha-jiha kamar guda har wajen a 23 kenan a nan suke nan ko.
Eh.
Suna kan za mu dan tafi dan a hutun rabin lokaci, inda mun je mun dawo kuma za mu je kuma mu tattauna, kuma za mu ji daga bakin coach din Zamfara shi kansa da kuma a na Kano a inda ake wannan wasan.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
Taka leda. Kara gwaninka.
A ca barkanmu da dawowa daga ɗan hutun daga rabin lokacin da wannan shirin namu kenan ya to gangara. Amma dai na san za mu ɗan ji daga bakin coach, kuma za mu ji daga su kansu waɗanda suke wannan wurin. Yanzu me a kamar waɗansu shawarwari za ku ba wa irin nakasassu da kuka sani, a ka gane, wanda suke nan a wurare da dama wanda ma ba ku san su ba?
Na'am.
Ka gane, irin shawarar da za ku ba su masu saka a zuciyar cewa za su iya yin wani abu shi ne.
A hakikanin gaskiya muna ba ma nakasassun Najeriya da ma wani ba Najeriya ba cewar su san cewa su ma yanda kowa ke amfanar da jama'a ko nishaɗantar da jama'a, su ma za su iya. Kuma su san cewa wannan nakasa da Allah ya musu ba ya musu ba ne dan su zama wani abu ne zai zama abin ki.
Gaskiya ne.
Za su iya zama wani abu. Saboda haka dole ne muna kiran su da su zo farasoka mu ci gaba da yi, ko kuma kasuwanci, wani bara ba sana'a ba ce ba.
Gaskiya ne.
Sannan muna son ko su yi kasuwanci ko kuma su zo su yi wannan fara, duka kasuwanci ne.
Don wannan sako ne ma mai kyau wanda ya kamata su sani. Duka Kuma dama internet Eh, wato entertainment ne dama.
Farasoka business ne. Kasuwanci yawwa. Entertainment ne, kuma zaka nishaɗantarwa ne.
Nishaɗantarwa ne. Yawwa, da sauransu.
Saboda muna kiran su da su zo mu haɗa kai da su da kuma al'umma gaba ɗaya su ba mu goyon baya, musamman gwamnati da ƙasa da tarayya da matsayin matakin state, don mu ga cewa mun samu nasarar daina ganin. Muna so daga nan insha Allah, daga nan zuwa wasu shekaru kamar 10, an daina ganin gurgu dai, an daina ganin shi akan titi na bara.
Gaskiya ne.
Dalilin wannan wasa ko wani abu ne.
A matsayina na sakatare, ina kiran al'umma na kasassu su kasance cewa ita fa gwamnati ta san da su, ba wai bata san da su ba. Saboda yan har gwamnati za ta taimaka ma waɗanda ke da hannu ko da kafa, to nakasa ita ma wa nakasassu ma gwamnati na taimaka musu.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ne har yasa ita gwamnatin tarayya ta kirkiro, ta sa ta maida ita wasan ƙwallon kafa, ta amshe ta hannu biyu, ta zamo ita ma tana cikin wasanni da ake girmamawa a ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
Sai dai roko da muke yi, kamar yadda shi technical ya riga ya ga ya faɗa, muna son ita gwamnatin tarayya ta maida ita wanga wasa ta guragu ta ƙasa ta zamanto ce babu, ba optional ba ne, ta zamanto compulsory, dole ne.
Ya zama dole ne. Dole, saboda kaga nakasassu sai su samu dama su ma su dinga shiga suna samun aiki da sauransu.
compulsory ne, su zama dama su shiga abin da Sannan Sakandare kuma ya kamata ya kasance cewa su ya zama dole, kasancewa ita ce wasa fa wanda yake haifaffen ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne wanda ya kirkiro wannan wasa ɗin.
Gaskiya ne.
Za ta Najeriya ta yi bugun alfahari da ita.
Kuma in Kuma abin da nake gani shine in suka taimaka, to zai zo zama daga Najeriya aka samu wani sabon wasa da duniya ake Eh, za a iya kashe a ko'ina duniya, ka gani?
Suka taimaka, wata wasa da duniya ba a taɓa yin ta ba.
Kuma a tarihinta zai zama nan mun bar wani tarihi a duniya da cewa shi fara sokan daga wurin mu ya fara, kuma daga arewa.
Arewa.
Eh, ka gane, kaga wannan wani abin alfahari ne da sauransu a sosai da su. To, a mun gode, mun gode ko.
Mu ma mun gode wa Arewa.
Sai kuma a yau a wasa kuma na gaba kuma da za mu sake a haɗuwa da ku.
Allah ya saka insha
Yawa.
Taka leda. Kara gwaninka.
Wannan shi wasan farasoka, lokacin da ya fara, idan mutane suna biye da mu, za ga cewa a baya a arewacin Najeriya kuma cikin Najeriya za ga muke da yawan mabarata misali da kuma nakasassun mu. To amma alhamdulillahi, tun da gwamnati riga ta shigo cikin harkokin abin nan a farasoka, yanzu mun kai matsayin da yanzu a nan Kano a misali, a Kano yanzu ina gaya maka, a cikin a list da nake shi, muna da guragu waɗanda suke ƙarƙashin association ɗinmu aƙalla mutum 69. Akwai waɗanda mun riga mun rarraba su zuwa waɗansu sauran jihohi na Najeriya, kudanci da kuma ainihin arewacin Najeriya. Kusan yanzu duk inda ka je a Najeriya yanzu za ka samu team na farasoka. Kuma ba kawai suna zo suna yin wasan ba ne, a suna wannan jiha ne a matsayin ma'aikata, wanda ke da yawa daga cikinsu suna ɗaukar albashi duk kowane wata, waɗansu daga cikinsu kuma suna ɗaukar allowances. A wannan wasan farasoka Ba kawai ya tsaya a nan ba ne kawai. A misali, muna yin national championships a guri-guri, a misali daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Musamman ma yanzu ka duba za ga ita gwamnatin tarayya ma misali har ma yanzu an riga an ba su hukuma mai zaman kanta wanda ita ce federation. Kamar mu a Kano a misali muna da misali Parasoka, Kano Parasoka Association, Kano State Parasoka Association. Idan ka je gwamnatin tarayya akwai abunan Parasoka Federation of Nigeria. To kaga a nan kenan wato gaba da baya gata ne aka riga aka yi wa su guragu. Kamar yadda nake magana ɗazu na magana wajen karɓan abin amfani, a misali kamar allowances haka da kuma albashi, duk inda ka je cikin jihohin Najeriya akwai association na Parasoka. Kamar yadda na faɗa ɗazu, da yawa daga cikinsu suna karɓan albashi ne, waɗansu kuma suna karɓan allowances ne. Duk wata akwai da ake ba 30,000, 40,000, 20,000 haka ne. So a yanzu wannan wasan na Parasoka ya kai matsayin da yanzu an yi demonstration ɗinsa, ma'ana zai fara zama a misali wa ɗaya daga cikin wasannin da ake da su waɗanda ake yi a kakar wasanni na ƙasa kenan a Najeriya, wato ma'ana National Sport Festival. Muna sa ran bayan an gama wannan festival da za a je a Calabar nan da kaman wata 3 zuwa wata 4, to next after 2 years da za a sake wani wasan, muna sa ran insha Allah za a feature ɗin wasan Parasoka. Ma'ana ba ana maganar state level kuma zuwa ƙasa ba ne, a muna son yanzu Parasoka very soon za ta zama worldwide a misali.
Well, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sa muka yi wasa lafiya muka tashi lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara. To wannan ba wai shi ba ne fari kuma ba zai zama ƙarshe ba. Duk wanda ka ga ya zo nan ya zo winning ne. Kuma in Allah da muna sa ran wannan kofin yadda aka zo aka same mu a Kano za a bar mana shi a jihar Kano.
So abin da ne observing, ba wani abu yasa aka bani best coach ba, saboda ina recruiting ɗin yarana, ɗiyana, 'yan jihata, domin kishin jihata a matsayina wanda mu muna ƙiƙirari muna shari'a musulunci. Ya za a yi mu kyautata ma 'yan uwanmu, mai recruiting ɗinsu su iya. Kuma alhamdulillahi ina zaƙulo 'yan yara ƙanana 'yan shekara 15 suna buga ƙwallo tare da waɗanda suka shekara 35 da wanda suka riƙa professional irin waɗanda in ka diba 'yan Kano irin su Otega, irin su sauransu, suna wakiltar Najeriya. Wa'anda yau an waye gari zan buga ƙwallo da su a ce mun tashi sun ci ni huɗu, wanda kafin a tafi Kano ana yaɗawa cikin rediyo za a ci mu 30, za a ci mu 40, ai wane ne best coach ɗinsu, ƙarya ne, an ba shi best coach. Na zo na nuna ma Kano na cancanta in zama best coach don na recruiting ɗin 'yan yara ƙanana. Na zo na riƙe su kuma na nuna musu abin da ya dace. Sal alhamdulillah, referees daidai gwargwado sun hura min adalci, bani da matsala da su daidai gwargwado, kuma sun hura abin da naka so, illa wasu 'yan kurakure ne da nuna iyawa da wani ɗan ƙwarewa da suka nuna ma yara na su professional ne. Amma na yi alƙawali mu haɗu next time zan ba Najeriya mamaki insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ba mu nasara akan Zamfara da ci 4-0. Kuma muna farin ciki da hakan, kuma insha Allah muna tunanin Allah da wannan position din shi zai kai mu har ƙarshen wasa in Allah da dama. Mu ne defending champion a Abuja, kuma insha Allah ina kyautata zaton Allah da ba da ƙarfin mu ba da ƙarfin Allah sai mun samu wannan kofin insha Allah. Eh to ni ina ga na ci ƙwallo ɗaya kenan, wannan ɗaya na ci a wannan wasan. Sannan wasan mu na baya ma na ci ƙwallo ɗaya. Wasan mu na baya mun tashi 5-1 da mu da Kaduna. Sannan wannan wasan mun tashi 4-0.
Eh, na ji daɗin wannan wasan saboda na buga wasa da manya-manyan gwanayen da ba mu ma taɓa buga wasa da su ba. Wannan ne karo na farko, kuma na ji daɗin wannan wasan a hakan, ganin cewa mun buga wasa da manya-manyan 'yan wasa kamar su irin wannan ɗin. Eh, in Allah ya yarda wasa na gaba za mu ci gaba da ƙoƙarin Allah ganin cewa mun wuce wannan matakin da muke ciki a yanzu.